Najib, kashi na 15, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Zara ce ta shigo ta samu Ibtisam kwance, ta ce, "Wallahi Ibti, na gaji, yanzu sai mu fara shirin zuwa registration da su kama ɗaki. Ni na fi son ɗakin wajen makaranta." Ibtisam ta ce, "Kai aiko ni na fi son hostel, saboda kin ga cikin makaranta yake, babu wani fargaba akan ɗakin waje." Zara ta ce, "Kin san fa hostel mutane da yawa ake haɗawa a ciki, wani ɗakin sai ki ga mutum shida har bakwai fa." Ibtisam dariya ta kwashe da shi tare da faɗin, "Kai wallahi a'a, akwai mai mutane biyu uku ma. Ni dai gaskiya na fi son hostel, ya fi mana, kin ga mu mata ne fa, an ce akwai kwartayen maza." Dariya Zara ita ma ta kwashe da shi ta ce, "Kai wallahi sheri ne, a boarding school ne aka ce akwai kwartaye masu shiga, amma ban da high institution. In dai kin ga kwarto ya zo, to ke kika kawo shi. Haba, high institution wani kwarto kuma? Ke ma da abin dariya." Ibtisam ta ce, "Ni dai gaskiya mu samu ɗaki a cikin school ɗin. Ni fa a duniya ina tsoron wani namiji ya zo ya min fyaɗe, so nake na kai yanci na gidan miji." Dariya Zara ta yi ta ce, "Ki ce ki kai ma Kabir dai," tare da ɗaga mata gira tana dariya. Ibtisam ta ce, "Eh, na ji ɗin, ni wallahi ba zan iya zama a wajen school ba." Zara ta ce, "Okay, sai mu nema cikin school ɗin, duk da an ce yana wahala, amma zan ma Dad magana sai ya mabisi magana, na san for sure za mu samu insha Allah." Ibtisam ta ce, "Ya maganan zuwa Yola ni? An wanke min kayana da kika ba da a wanke kuwa?" Zara ta ce, "Eh, an wanke, na sa miki cikin wardrobe. Sannan maganan zuwa Yola kila wakala ne." Ibtisam ta ce, "Kaman ya kila wakala?" Zara ta ce, "Kuma dai me, mu jira mu gani, amma ke kina ganin Najib ya dace da Hanne?" Ibtisam ta ce, "Eh, me a ciki? Ai da cewa kika yi Hanne ta dace da shi. Ni fa ina tausaya wa Hanne wallahi, domin na san zai dinga cutar da ita dan bai da hali ko kaɗan wallahi." Zara ta ce, "Ni wallahi na so a haɗa ki da shi dan kun fi dacewa sosai." Tsaki Ibtisam ta yi tare da faɗin, "Wallahi Zara, ki fita ido na tun kafin in miki abin da ranki zai ɓaci. Da in auri wannan gwara na mutu wallahi. Allah ya kyauta, gwara ki bar wannan maganan tun kafin ki sa wancan tsohuwar ta ji ta ɗauka ko da gaske akwai wani abu a tsakaninmu." Dariya Zara ta saki tare da faɗin, "Ai da na fi kowa murna wallahi inda Girani za ta haɗa wannan auren. In hakan ta faru sai in ga ƙarshen ƙiyayya." Tsaki Ibtisam ta ja tare da faɗin, "Kanki ake ji, yayanki na Hanna ne. Gobe uwar haka muna Yola insha Allah." Kawai Zara ta ce ba tare da ta ce komai ba. Najib bacci yake sosai shi da Jina, hankali kwance suna manne da juna. Sai wajen ƙarfe 6 Najib ya tashi tare da yin miƙa, kai tsaye toilet ya nufa bayan ya tura Jina daga jikin shi. Wanka ya sannan ya fito yana goge kanshi da tawul. Jina kan bacci take, har yanzu bata tashi ba. Najib kayan shi yasa tare da ɗaukan wayan shi ya danna 12 miss call ya gani sauran namba ne, sai kuma kiran mom. Dialing namba din mom yayi tare da sakawa a kunne. Mom ɗauka ta yi tare da faɗin, "My only son, kana ina?" Ya ce, "Mom, na ɗan fita ne, mai ya faru?" Ta ce, "Okay, ina son ganin ka yanzu." Ya ce, "Okay, ina nan tafe yanzu ba da daɗewa ba." Ta ce, "Okay, I'm waiting for you," tare da kashe wayan. Maganan Najib ne tashi Jina, kallon ta yayi. Bayan ya tashi tana ƙoƙarin janyo shi jikinta, yayi gaba tare da faɗin, "Ki shirya, gobe za mu koma tare." Ta ce, "Okay," tare da faɗin, "Please Najib, ka dawo mu kwana tare." Bai kula ta ba ya fita abin shi. Kai tsaye Najib gida ya nufa, inda ya faka motar shi ya fito ya shiga direct ɗakin mom ya nufa don bai ga kowa a falo ba. Ko da ya ƙarasa knocking ya mata, ta ce, "Waye ne?" Ya ce, "Mom, I'm the one." Ta ce, "Come in, son." Buɗe ƙofar ya yi ya shiga tare da faɗin, "Mom, lafiya kike nema na? Na ga miss call ɗinki da yawa." Mom ta ce, "Lafiya son, zo ka zauna mu yi magana." Zama ya akan kujeran ɗakin, mom kuma na kan gado. Ta ce, "Yaushe zaka koma, son?" Ya ce, "Gobe zan koma." Ta ce, "But ina son ka ɗaga tafiyan inda hali." Ya ce, "Why, mom? In na ji dalilin yayi min sai in ɗaga tafiyan." Mom ta ce, "Son, akan maganar auren ka ne." Ya kasa mom tare da faɗin, "What, mom? Mai kika ce? Aure na da wa?" Yanda ya yi magana kamar bai san komai ba. Ta ce, "Kai da Hanne." Kallon mom ya tare da faɗin, "Yanzu ke ma mom kin fara biya ma dad ko? Na ce ba zan aure ta ba wallahi, ina cewa an ɗaura auren zan sake ta saki uku, so it's better kar a yi wannan auren." Mom shiru ta yi, can ta ce, "Najib, ina son kai haƙuri ka amshi wannan auren ka." Ya ce, "Mom, please, ba na son abin da zai sa in faɗa miki wata magana da bai kamata ba. Ki biye ma dad ba, shi dan Najeriya ne an ke kuma ba 'yar ƙasar nan ba ce, so kar ki manta ko a ƙasar da na taso ba a mamtin dole. Mom, in mutum zai aure a bar shi aure wacce yake so."
Mom ta ce, "Kana magana akan constitution, but mu muna magana akan addini ne. Kar ka manta mu ne iyayenka, mu ne muka haife ka. In kana son farin cikin mu, ya kamata ka yi accepting wannan auren." Su ya ce, "Mom, I'm begging you, ki bar wannan maganan and ki faɗa ma mijinki I will not accept the marriage, and ina son ki faɗa mishi ba zan auri wacce yake so in aura ba. Kar ya fara wannan mistake din in ba so yake yi regretting ba. I'm his son, but idan ya aura min wacce bana so, I will forget that he is my dad." Mom ta ce, "Najib, kana da hankali kuwa? Anya baka shan wani abu kuwa? Kai ta magana kamar mara hankali. Lalle abin naka ya girmama, but anyway ba laifinka bane, tashi ka ban waje." Tashi yana faɗin, "Mom, I'm telling you, ki faɗa ma mijinki ba zan auri illiterate ba. Ina buƙatar mace mai ilimin boko wacce ta waye, wacce zan iya zuwa da ita ko ina, ba irin wannan monkey ɗin ba. Kai, Dad ya gama da ni wallahi. Mai ya ɗauke ni ne da yake son haɗa ni da wacce 'yar ƙauyen, for God's sake?" Tsaki ya ja ya fara tafiya. Har ya kai bakin ƙofa mom ta ce, "Da farko ban yi supporting aurenka da yarinyar ba saboda ina son ka auri mace mai ilimin addini, domin na ga baka san komai ba, babu komai a kanka sai duniya. But yanzu ina supporting auren ku 100%, duk da na san idan aka yi auren ita za a cuta domin ta auri wanda bai san addini ba. Amma ina son ka sani, in dai kaga wannan auren bai yiwu ba, to yarinyar ta rasu ne ko kuma wani babban abu ya faru." Najib dariya tare da girgiza kai ya ce, "Mom, ina baki shawara ki daina faɗin wannan maganan. Wallahi Mom, kuna aura min ita zan sake ta, kuma idan kuka yi haka zan bar ku, ba zan ƙara dawowa gare ku ba tunda ba kwa so na." Mom kallon shi take, kun san ɗa da uwa, ta ce, Najib, cikin sanyin murya tare da nufan shi ta ɗaura hannunta akan kafaɗan shi tana magana kamar haka, "Kai haƙuri ka aure ta, in ya so daga baya sai ka auri wacce kake so. Kai da kake da daman auren mata hudu, daga biyu ma fa aka ce ku fara, uku, hudu." Ya ce, "Mom, yes, I know, but in zan yi auren sai a haɗa ni da mai yaro bazawara yar ƙauye wacce ba ta yi boko ba? Mom, ko kin manta a ƙasar da na taso? Ba ma wannan ba, ko wanda ya taso mutum mai ilimi mai shiga waje daban-daban yana buƙatar mace mai ilimi. Babu wanda zai yarda ya auri wannan matar mai kama da monkey a matsayin mata." Mom shiru ta yi. Maganan yaron nata duk da akwai rashin kunya, babu da'a a ciki, amma ya faɗi gaskiya. Bai kamata a aura mishi wacce ba ta yi boko din ba, duk da ta yi na addini. To amma ya ta iya tunda mijin nata ya kuke ya kuma dage a kai? Ko ta ba shi shawara ba ji zai yi ba, kuma ta san in dai aka ɗaura auren kamar yadda Najib ya ce, wallahi zai aikata, sakinta zai yi, tunda ta ga baya shakkan kowa balle ya ji maganar mutane. Najib ya ce, "Mom, ni dai gobe zan wuce. In kuna buƙatar dole sai kun ban mata, sai ku ban daidai ni, balle bana buƙatar a zaɓa min matar da zan aura. Ni da kaina zan zaɓa, ba sai kun zaɓa min ba. Ina da idon da zan zaɓa matar da zan aura da kaina, so please ku ban sometime, zan kawo wacce nake so in aura." Yana faɗin haka yayi waje yana faɗin, "Gobe zan wuce." Mom shiru ta yi. Ita yanzu abin ya fi ƙarfinta. To mai ya kamata ta yi yanzu? Gaskiya Najib yana buƙatar mace mai ilimin addini da na boko duka. Maganar din nata haka ne, amma za ta ja bakin ta yi shiru. Yanzu in ta yi magana sai a mata wani fassarar, sai mijin nata ya ga kamar ita take zuga shi in ta nuna ita ma a bar maganar auren. Karfe 9 daidai duka iyalan gidan suna zaune akan dining suna cin abinci, amma ban da Granny da ke zaune akan kujeran falon, sai Najib da baya wajen shi ma. Najib fitowa ya daga ɗakin sa, kai tsaye dining ya nufa, gaida Dad ɗin shi tare da zama. Granny ta ce, "Yaro dai, kwanan nan zaka koyi Fulatanci in ka aure Hanne." Najib hararen Granny domin ya san da shi take, dan ya ga idan tana kan shi. Ta ce, "Ai ban san ka iya harara ba sai na ga idan a ƙasa, miskili kawai, mummuna." Za ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Kai Granny, kuma fa da ke yake kama." Ta ce, "Wa? Ba dai da ni ba, wannan mummunan yaron mai miskilanci? Ni ba son namiji kyakkyawa, ni ban san namiji kyakkyawa da yawa wallahi. In kyau yamma mutum yawa sai ki ga yayi muni." Dariya Zara ta saki sosai. Ita kam Ibtisam ko magana ba ta yi ba dan haushin Najib take sosai, domin har yanzu hannunta bai daina mata zafi ba. Ita gaba ɗaya ba ta son ta ci ko maganar shi ana yi ma. Najib kam wayar shi ce ta fara ƙara, ɗauka ya ga Jina ce, ya ce, "I will call you back," tare da kashe wayan. Ibtisam kam tsaki ta yi mara sauti karab a idan Najib wani irin kallo tsana yi mata. Kwata-kwata baya son yarinyar nan, ba ta da kunya da wani mummunar fuskanta. Ibtisam ganin irin kallon da ya yi mata ya sa ita ma ta galla mishi harara tare da tashi ta bar wajen.
Ta bar wajen ma. Najib ji yayi kaman ya janyo ta ya mari ta, but ko ba yanzu ba, I will teach her a lesson, sai na cire mata hannun ta da ta ji ciwo, idiot. Dad ya ce, "Maganan tafiyanka gobe ina son ka daga saboda tare za mu Yola da kai." Ya ce, "Dad, mai zan yi a Yola kuma?" Dad ya ce, "Maganan ɗaurin aurenka." Murmushi tare da ciro wata takarda ce, "Wannan takardar na rubuta saki uku, so idan kun ɗaura auren sai ku duba ku gani." Dad, wallahi ba zan aure ta ba. In kuma kuka aura min ita, wallahi nan take zan yi abin da za a yi da na sani. Yana faɗin haka ya bar wajen. Fu Giran ta ce, "Ikon Allah, me haka kamar iska mai yake faɗa ni?" Dad shiru ya cikin ɓacin rai. Lallai Najib yana son ya yi fito na fito da shi, ya kamata ya koya mai hankali. Mom bata ce komai ba sai Zara da ta tashi ta nufi Girani tana faɗa mata abin da Najib ya ce, ta da faɗin, "Wallahi Girani, tun da baya so ina ga ai haƙuri kawai, kar a yi abin da za a zo ana da na sani." Girani shiru ta yi tana nazari. Hanna ce ta fito ita da ɗanta a hannu, ta ce, "Sannunku." Girani ta ce, "Hanna, lafiya kuwa?" Ta ce, "Ni dai gaskiya bana son wannan auren, dan Allah ku maida ni gida, wallahi bana son wannan auren, ni na san ya fi ƙarfi na, kawai ku maida ni gida." Girani ta ce, "Ikon Allah, mai kike faɗa Hanne?" Ta ce, "Eh, ni bana son auren." Girani ta ce, "Ikon Allah, ke da nake tausayawa saboda ɗanki shine kike faɗan haka?" Hanne ta ce, "Idan saboda ɗana ne kawai a taimaka min yafi, bana buƙatar in yi auren da ba a suna, ni na san ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba." Girani ta tashi ta nufe ta cikin sigar rashi tana faɗa haka, "Haba Hannatu, ko dai ya miki wani abu ne? Kar ki damu, ina nan, babu abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki kin ji Hannena?" Ta bari mu ji yadda. To masu sauraron mu, bari mu ji yadda za ta kaya. Ga dai gidan Hanne ta ce ba ta son wannan aure, Girani kuma tana lallashin ta. Shin Hanne za ta amince a wannan auren ko kuma yaya ne? To ku biyo mu cikin shiri na gaba, mun gode.